Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah
Mun gode.
Allah.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Buƙatar bincike akan talaka domin halin da yake ciki na talauci kaɗai ya ishe shi shaida.
Salima, ki tuna da cewa akwai 'ya'yan manya da suke son ki, waɗanda matsayinki suka yi daidai da na gidan da suka fito. Duk wanda kika zaɓa a cikinsu, mahaifinki ba zai ki ba. Kuma duk faɗin da kika ga mahaifinki yana yi, ba yana yi ne don wani abu ba, yana yi ne kawai don ya kyautata rayuwarki.
Momi, ni wallahi duk wannan ba shine a gabana ba. Ina so ku fahimci wane ne Salim. Ya sha bamban da sauran mutanen da kuke tunani. Ba lallai Dadi ya fahimci abin da nake nufi ba. Amma ta yiwu ke ki fahimci abin da nake nufi.
Salima, na fahimce ki. Shi ɗan talaka idan har yana son 'yar masu kuɗi, ya iya ladabi da kwanta-kwanta domin ya samu ya aure ta. In ya cimma burinsa, to fa ya iya yin rashin mutunci da wulakanci.
Insha Allah, Salim baya ɗaya daga cikinsu. Dr. Musa.
Na'am.
Don Allah taimako na zo ka yi min. Don Allah ina son kai wa Daɗi na magana saboda na fahimci yana jin maganarka. Ya bar ni mu yi aure ni da Salim saboda ba zan iya rayuwa ba ba tare da Salim ba. Don Allah, Doctor.
Salima, na gode da Allah ya sa kika fahimci cewa ni am like a family member. Abin da babba ya hango yana daga zaune. Yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Abin da na fuskanta shine dad ɗinki yana planning miki a better future ahead. Ba zai so a cikin haɗu da wani street tout ya ɓata miki future ɗinki ba. You understand? Your father is hypertensive. Dan Allah dan Annabi ki taimaka wa bawan Allah nan kar hawan jininsa ya dinga tashi saboda ke. You have to understand that ki so iyayenki fiye da a guy you just picked on the street. Haba Salima, ai wannan case ɗin da kika kawo guri na, kina ji ko? In ban baki wannan shawaran ba ni ma ba na son ki.
Kaga, Doctor, ni fa ba wannan maganan ba ne ya kawo ni wurinka. Na zo ne ka taimaka min, za ka iya taimaka min? Idan ba za ka iya taimaka min ba, na gode.
Ni taimakon da zan miki shine ki rabu da shi. Salima!
Hajiya, bai kamata mu dakata tasa ba. Saboda na lura da cewa shi wannan mutumin babu komai a cikin tunaninsa in ban da jahilci wallahi.
Kai gidanku. Mutumin da ya haifi kamanka? Salim, kakka manta fa kuma sirikinka ne.
Ki haƙuri Hajiya, ba na faɗa haka ba ne domin ci masa mutunci ko in ci zarafinsa. A'a, na faɗa haka ne saboda ni na riga na yi masa uzuri dama, saboda daga ganinsa ba shi da ilimin addini.
Amma dai duk da haka bai kamata ka faɗi wannan kalmar ba har wani ya ji ta a waje. Tunda baka san abin da gobe zai zo da shi ba. Kuma mutumin nan ba tsaran ka ba ne.
Haka ne Hajiya. Insha Allah ba zan ƙara faɗin haka ba. Amma dai dan Allah ku janye maganar rabuwa da Salima.
Dan ni gaskiya Salima ba ta yi min laifi ba.
Ai dama ba cewa muka yi ta maka laifi ba. Mahaifinta ne ya ce mana ba zai baka ita ba. Don haka ka daina wahalar da mu da kai kanka, abinda kawai muka ce kenan. Kaga ka je ka nemo 'yar mutunci, ba za mu yi kyamanta ba ko kusa.
Gaskiya Hajiya, ba zan iya hakan ba. Amma ki haƙuri, na san zaki ji nauyin maganar da na faɗa. Amma dai dan Allah ku tausaya mana. Wallahi mun shaƙu da juna da ni da Salima. Rabuwar da za mu yi za ta iya zama babbar annoba a cikin rayuwarmu.
Da Allah rufa mini baki. Ina baka shawara ba za ka ɗauka ba saboda soyayya ya rufe maka idanu. Ni ba mahaifiyarka ba ce?
Hajiya, ai shawara kika ce ba umarni ba.
To ai umarnin ma daidai kake da ka ce ba za ka yi amfani da ita ba.
Daman abin da daɗi na yawa iyayenka kenan.
Wannan shine dalilin kiran da Hajiya kika ga ta yi min har na tafi gida. Salima, kina ganin hakan alamu ne na cewa mafarkin mu yana nema ya zama gagar tabbata?
Haba Salim, dan Allah ka daina faɗin haka. Ka manta mun riga mun ce babu abin da zai hana mu cimma burinmu, babu rabuwa a tsakaninmu.
Ni da na san cewa ba zan taɓa janyewa ba. Komai rintsi, komai wahala. Sai dai ban san irin taki dauriyar ba. Ni dai in Allah yadda zan tsaya tsayin daka sai na gana cika alƙawarin da na ɗauka wa Ubangiji a kanmu.
Abin da nake so ka ringa faɗa a koda yaushe kenan.
Salima, ki daina damun kanki akan abin da na umarce ki ki aikata.
Aure, Momi?
Sosai ma kuwa.
A gaskiya Momi, kuna shirin kai ni mu wuta.
Wuta?
Domin ba zan iya rayuwa da wani ɗa namiji ba idan ba Salim ba. Ni kaina ba zan iya canza zuciyata muradin ba.
Ki tashi ki je ki aikata abin da mahaifinki ya umarce ki da shi.
Haba Momi. Menene amfanin in je in same shi? Ko kuna tsammanin cewa zan iya sauya ra'ayina ne? Idan har hakan shine fatan ku, to bakin alƙalami ya riga ya bushe, saboda ba zan iya canza tunanina ba. Ya kamata a je a sallame shi tun kafin amincin da ke tsakanin mahaifinsa da Daɗi ya rushe.
Salima, tashi ki je ki aikata abin da babanki ya umarce ki. Tashi mana. Tashi ki je kan babanki ya fushi mana ga shiru baki fita ba.
An faɗa min cewa da akwai zumunci mai ƙarfi tsakanin mahaifinmu.
Haka ne.
Saboda haka, sai mu kauce wa duk wani abu da zai lalata wannan daɗaɗɗiyar abota.
Tunda tun kafin a haife mu aka ƙulla shi.
Salima, tun kafin na zo wurinki, na samu cikakken bayanin cewa ba za ki so ni ba. Ina tabbatar miki cewa shi yasa na ce lallai sai na zo da kaina na buƙatar da kaina a gare ki. Kin san dalili? 'Yan mata da yawa suna sona, Salima. Amma ke kin sha bamban da su saboda kin guje ni. Yawancinsu suna kawo kansu ne saboda kwaɗayin abin duniya na mahaifina. Ke ko na miƙa soyayyata ne saboda maganganunki masu daɗi ne.
Da ka tsuke bakinka tun kafin ka furta kalamanka na farko.
Kada ki samu damuwa, Salima, saboda na san ba za ki gaji da ni ba. Kuma in kika yi la'akari da rayuwata da daki sun dace. Salima, in kika yi la'akari da gidajen da muka fito da kuma matsayin iyayenmu, mahaifina fa tsohon janar ne, ke kuwa mahaifinki tsohon minista ne, kuma har yanzu ana damawa da su a ƙasan nan.
Ka manta bayanan da aka yi maka kafin ka zo? Ka ce 'yan mata suna zuwa gare ka saboda abin duniya. Yanzu kana ganin mun dace da kai saboda abin duniya? Duk ran da abin duniya kuma ya ƙare, shi kenan mun rabu.
I'm sorry, Salima, na kamar ranki a ɓace ki. Ina so ki tabbatar da cewa ba zan daina son ki ba, kuma ina so ki sani a cikin masoyanki a koda yaushe.
Shikenan, sai ka jira wannan lokacin. Ni zan shiga ciki.
Ki yi haƙuri, Salima, komai na Allah ne.
Ban taɓa ganin rashin adalci irin wannan ba a rayuwata. Dadi kashe ni yake son ya yi.
To, abin ne babu daɗi gaskiya, amma yaya mutum zai yi da hukuncin iyaye? Sai haƙuri fa. Wayanki tana ringing. Waye?
Salim.
Salima, ba zan iya kwatanta girman abin da yake shirin faruwa a tsakaninmu ba. Amma ina so ki saka a ranki cewa babu abin da zai faru. Masifa, tashin hankali ko wani matsalan ba zai taɓa kawo rabuwar mu ba.
Allah sarki Salim, kalamanka suna ƙara min ƙwarin gwiwa. Kalamanka da ƙwarin gwiwanka suna rage min raɗaɗin da yake damuna.
Salima, kada mu rabu. Kada ki taɓa tsammanin cewa akwai alheri a cikin rabuwar mu. Mu yi ƙoƙari mu cika alƙawarin da muka ɗauka a gaban Ubangijinmu. Wannan kaɗai shine fi muhimmanci a wurin mu. Kaɗai kaɗai kaɗai.
Insha Allah Salim, za mu cika wannan alƙawarin.
So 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 soyayya, soyayya ni da ke. Soyayya ni da ke, mai zarce hanta da jini, kyautatawa tausayi, gaban jini duka sun haɗu,
Gashi kin zo check up a asibitin. No wonder. Asibitin sai wani haske yake yi.
Kai dai doctor ka cika tsokana.
Aikin kai ki haskaka waje ne, shi yasa na gaya miki haka.
To na gode.
Yawwa. Bari mu ga result ɗinki. Ƙodar ki ƙalau take. Hantar ki lafiyar ta ƙalau. Jinin ki yana hawa daidai kuma yana sauka daidai. Babu cold infection, zuciyar ki ma ƙalau take. No TV effect. Kuma Salima, kin taɓa samun afiya da saurayinki ne?
A'a. Me ka gani?
Anya ba za a sake miki wannan gwajin jinin ba kuwa? Ko da yake ba mu taɓa yin bincike mun samu kuskure a asibitin nan ba.
Doctor, lafiya?
Result ɗin ya nuna kina da HIV positive.
What?
No, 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 no. Ki kwantar da hankalinki, domin mai cutan kanjamau yana iya yin tsawon rayuwa idan har ya bi ƙa'idojin magani.
Wannan mara lafiyan.
Oh, kin san ni I'm not familiar with his name. Gaskiya wannan jakan is under our custody for further investigation. So ba zan iya baki wannan jakar ba. In ma na miki alƙawarin zan baki, na miki ƙarya. So don't put that one in mind. Ki je sai in mun neme ki kawai.
To, takardun hannuna kuma sun kare. To ya za a yi in san ƙarshen labarin nan? Ita ko Salima ya aka yi ta kamu da wannan muguwar cutar? Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ke ko Bilkisu, ina kika shiga haka? Ki duba wannan tsawon dare, duba agogonki ki gani yanda lokaci yayi nisa.
Baba, labarin tafiya ta mai nisa take, kaina a kwance yake.
Me ya faru?
Baba, labarin idan kika ji abin tausayi. Wani matashi na samu yana ƙoƙarin rataye kansa.
Garin yaya?
A taƙaice dai ban san cikakken labarin ba, amma ni ina tunanin wacce abin ya faru a kanta tuni ta riga shi zuwa lahira.
To shi yanzu yana ina?
Na kai shi gun likitanki.
Likita na?
Yanzu ma na zo ne in ɗauke ki mu tafi gun shi.
Ni? Da tsohon daren nan? Haba Bilkisu. Tunda kin yi taimako kuma kin kai shi wajen likita na, ni nan ai Allah kaɗai san abin da zan miki. Amma wannan magana ta sa na tausaya duka. Amma ki yi haƙuri mana gari ya waye.
Baba, sai kin je kin gan shi da idonki. Abin tausayi ne wallahi.
Insha Allahu zan je. Kin ji ko?
Eh. Eh. A'a, to dakata Alhaji, dakata Alhaji. Alhaji, ina so ka fahimci cewa kai namiji ne. Bai kamata al'amarin nan ya tada maka hankali ba, saboda kai baka da rauni, kai namiji ne. Salima da mahaifiyarta suna cikin tashin hankali saboda rauni da Allah ya sa suke da shi kasancewansu mata. Saboda haka don Allah kai mai da hankali ka saurari abin da nake so in gaya maka.
Amma dakta, me ya kamata a yi don Allah don a tsirar da ran yarinyar nan?
Duk abin da za a yi ba za ta samu sauƙi ba, amma da akwai hanyoyi da yawa da za a bi wanda idan har aka bi ƙa'idodin, insha Allahu za ta samu rayuwa mai ɗorewa. Ɗaya daga cikin hanyoyin kuwa shine kwantar mata da hankali bayan da magani za ta dinga sha.
Ah, magani dai ko na miliyan nawa ne ka san zan iya saya, amma ban san abin da zan yi ba don in kwantar mata da hankalinta.
Yana da sauƙi, a ba ta duk abin da take so, sannan kuma kada a ƙyamace ta.
Na'am.
Hakan zai taimaka mata sosai. Idan kuma da hali, za a ma iya yi mata aure bisa kan wasu sharuɗai domin hankalinta ya kwanta ta kuma samu rayuwa kyakkyawa kamar kowa. Hakan zai iya yin tasiri a cikin ƙwaƙwalwanta inda zai iya taimakawa garkuwar jikinta.
Magani ko na miliyan nawa ne zan iya saya.
Na gode, babu damuwa, babu damuwa, ba damuwa. Daga ƙarshe, tunda kana santa, sai ka ci gaba da kyautata mata har Allah ya raba ku lafiya.
Doctor, wai wannan wani irin magana ne mara daɗin ji. Yanzu ina Salima?
Sun tafi gida. Ah, Salim! Salim!
Kana ji ko Jafar, yaran kirki. Wannan shi ne abin da ya faru. Amma kai sai abin da ka ce.
Alhaji, ai babu abin da za a yi. Saboda kaddara ta riga ta ƙita. Babu abin da za a iya yi da ita. Ba laifinku ba ne, ni kuma ba laifina ba ne. Sai mu bar wa Allah kenan komai.
Kana nufin kenan
Ai Alhaji, magana ne na aure Salima, ai babu ita.
Jafaru, ba Jafaru. Jafar, idan Salima fa ba ta yi aure ba, kenan fa ba ni da baya. Ba ni da baya kwata-kwata, domin ka sani ba ni da wani ɗa ko jika face Salima. Ba Jafar, yaran kirki.
Alhaji, ai mu ɗauki haka akan matsayin ƙaddara daga Ubangiji. Shi ya kamata ka runguma kenan.
Wato shi ma fa likita ai ya ba da shawara. Kana ji? Ya ce za a iya zama da ita bisa wasu 'yan sharɗa ƙalilan. Ko babu kuma ita ma garkuwar jikinta ya dawo ta samu ta murmure cikin jama'a.
Alhaji, Sai an jima.
Na'am. Na'am.
Na ce sai an jima.
Tsammani shi ne.
Me ya faru? Salim? Salim, me ya kawo ka?
A baya na taɓa sanar da ke cewa da babu masifar da ka iya riskar ɗan adam, da soyayya ba ta yi rana ba, da soyayya ba ta yi amfani ba. Sai masifa ta abu kaɗai ne ake iya samun alfanun soyayya na haƙiƙa.
Don haka wannan lokacin da ya fi kowane lokaci dacewa da na kasance tare da ke.
Salim, ba zan cutar da kai ba. Ba zan lalata rayuwar masoyina.
Ya Allah mahaliccinmu, ya maƙagin zukatanmu, ya mai shiryar da zukatan bayi, ga mu a gare ka muna masu yi maka alƙawarin cewa babu rabuwa tsakaninmu, babu juya baya a tsakaninmu, komai rintsi, komai wuya, babu wani dalili da zai zo ya raba mu. Ya Allah, duk wanda ya sauya ra'ayi ko ya saba alƙawari a tsakaninmu, ya Allah ka la'ance shi, ka la'anci rayuwarsa, ka yi fushi da shi fushi na har abada. Ya Allah makaɗaici masanin gaibu, kai ne shaida a tsakaninmu, ka cika mana burinmu.
Kun yi daidai, kun yi daidai.
Alhaji.
Allah ya maka albarka, Salim. Hakika yau na tabbatar da cewar kai masoyi ne na hakika. Salim, ina ka samu labarin halin da muke ciki a gidan?
Likitan gidan nan ne ya sanar da ni.
Kin ji ko? Mutumin kirki, mutumin kirki. Ka ji shi ma wani masoyin kenan na ƙwarai. Kirki. Salim. Da muku albarka. Salim. Salim. San baka dukiya mai tarin yawa. Da gida. Da mota da duk wani abu na jin daɗin rayuwa. Muddin ka amince za ka cika alkawarinka na taimaka ya ta.
Alhaji, bana buƙatar komai daga gare ka. Salima kaɗai nake so.
Allah ya maka albarka.
Abin da kake shirin aikatawa ba zai taɓa faruwa ba. Yadda mahaifinta ya kyamace ka, bai kamata a ce ka kusance su a cikin wannan lokaci. San ba zai yi ba.
Yaya, idan za mu yi magana, zan so a ce mu yi ta amma ba da wannan mahangar ba. Mahaifinta ba ni kaɗai ne mai ɓata rai ba. Ita kanta ‘yar tasa ya ɓata mata rai domin ya nemi ya haramta mata abin da take so a rayuwa.
A gaskiya kada ka bari Hajiya ma ta ji wannan zancen, domin ba wanda zai goyi bayan ka. Yaya kai ba mai ɗauke da larura ba kuma kake nema ka jefa kanka cikin hatsari?
Yaya, idan kuma ya kasance ni ne nake ɗauke da wannan cutar, za ka so a ce ta guje ni?
Kwarai da gaske. Ko da ban so ta guje ka ba, ba zan so ta aure ka ba, domin ban ga wani dalili da zai sa ta jefa kanta a cikin hatsari saboda biyan buƙatar wani ba.
Ji abin da kuke tattaunawa kuwa?
Daidai kunnen ki ke ji, daidai ji miki. Wannan shashashen yaron ne. Salim.
Ni kuma sai nake ganin ya burge ni.
Ko?
Domin ko wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Ita kuma yarinyar ba za ta taɓa shiga wani muguwar damuwa ba idan baya tare da ita. Ban yi tsammanin a wannan zamanin akwai soyayya irin ta Salim ba.
Soyayya. Soyayya. Ku da ma abin da ya dame ku kenan. Ina yaran nan suke da Allah?
Dama yanzu nake son je in ɗauko su a makaranta.
To ni abin ma da ya fishe ki kenan, gara ki je ki ɗauko su da ki tsaya kina wannan surutun. Soyayya. Shi shashasha, ke ma kin zama shashasha. Ta ya za a ce mutum ya zo ya haɗa kansa da wanda ke ciwon ƙanjamau?
Don Allah, don san Annabi da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ku yi haƙuri ku ƙyala ɗanku ya auri ‘yata. Wannan shi ne dalilin da ya sanya na tako da ƙafata har gidan ku, hajiya. Kuma ma ai abin kulawa a nan shi likita ya ce ba fa sai lalle sun yi tarayya irin ta aure ba. A'a, ni burina shi ne ita ‘yar muke so ta samu natsuwa. Hankalinta i dawo jikinta, ƙarfin garkuwar jikinta i dawo. Na sani, na sani. Hakika na san ban kyauta ba, na yi abubuwan da ban kyauta ba a baya. Amma yanzu na gane kure. Na kuma ɗauki darasi. Malam, a yau ni ke buƙatar ku ba ku kuke buƙatar ta ba. Na sani kuɗi na da duk wata alfarma da karamar da nake takama da ita yau ba za su yi amfani ba. Ni ne a gaban ku nake roƙo.
Alhaji, inda ni ne kamar ka, a gaskiya ba zan je ina neman wa ta alfarma ba. Wanda ya ta mutu, saboda girman kan da kake da shi, kana wulaƙanta jama'a. Saboda haka ka je kuɗin naka su sai maka abin da take nema. Da ni na je gidanka ba ƙane na je gidanka ba. Wallahi wannan wulaƙancin da kai, da ni ma zan ma wulaƙanci fiye da tunaninka, sai dai duk abin da zai faru tsakanina da kai faru. Ta yaya ma za mu haɗa jini da mutumin da bai san darajar mutane ba sai dai abin duniya irin ka?
Gaskiya ne, Allah shiga mata ba. Hakika na san na yi kuskure a baya. Amma a yi haƙuri a nuna min nagartar da ni ban nuna ta ba. Allah shiga mata malam, ka tausaya. Wallahi hajiya, yan nan ita kaɗai ce babbar ƙadarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ita a doron duniya. Bai taɓa bani ƙadarar da ta wuce wannan ba. Allah ya bani ‘ya'ya a gidan duniya. Amma cikin hukuncinsa da sun yi wabi, ita kaɗai ta rage mun. A yanzu haka ba ni da ƙadarar da ta kai girma da darajar Salima.
Alhaji, ba wai ba ma son auren Salim da Salima ba ne. Idan ka dubi abin ta wani fuska, ai abin ya ƙazanta ma, ba wai ya haramta ba. Domin ko Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya ce, kada ku kashe kawunanku. Kaga kuwa yin wannan aure kamar kashe kai ne. Saboda haka mu ba za mu iya kashe ɗanmu da kanmu ba.
Malam, tashi ka tafi, don mu ba jahilai ba ne, ba abin da za mu iya maka. Don auren ya haramta. Malam, da Allah ka tashi ka tafi, mu ba za mu iya ma komai ba.
Na'am, Allah shi da Allah ga malam.
A'a, kai kai, kaga magiya ya ƙare tsakaninmu da kai, ba wata magiya. Kana iya kama hanya kawai ka tafi ba mu wuri. Yau muna son ɗanmu, muna ƙaunarsa. Ba wai ba ma son shi ba ne.
Bilkisu. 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 Ikon Allah. Ba ki jin kiran sallah ne tuntuni?
Ga sallaya, ga hijabi.
La ilaha illallah.
Kai kake san a ce hannunka ba hankali kuke taɓa wannan jinin masu ƙanjamau ne.
Me kawo kanka kuwa?
Na sani yaya. Jinin mai ɗauke da ƙwayar cutar ƙanjamau ne na saka wa kaina.
Ba ka da hankali? Ba ka da hankali ashe?
Na sani cewa yanzu za ku amince na auri Salima, mu ci gaba da rayuwa da ita har zuwa numfashinmu na ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Salim, kai Salim. Ka tafka babban kuskure ba ƙarami ba.
Wa alaikum salam.
Dr. Musa. Wannan shine Salim. Ya kuma ɗinkira wasu kansa allurar kanjamau.
Kai kuma me yasa ka aikata ma kanka wannan ɗanyen aiki haka?
Saboda na fahimci cewa wannan ita ce kaɗai hanyar da zan iya bi in ci gaba da kasancewa tare da Salima har abada. Sannan zan iya miƙa komai, zan iya sadaukar da komai a dalilinta, matuƙar zan mallake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika na aikata kuskuren da ba zai taɓa gyaruwa ba.
Ba wannan ba dakta, menene mafita?
Salima ba ta da ƙanjamau. Na aikata hakan ne domin ganin yadda hankali ya tashi a gidajenku.
Allah ya tsine maka albarka. Allah ya sauka maka da masifa da bala'i na duniya da lahira. Ka cuci gabanmu, ka cuci bayanmu. Insha Allahu ka gama samun kwanciyar hankali na duniya da lahira. Allah ya yi tsakaninmu da kai.
Kai, Dr. Musa, wannan bayani da kai Ka tabbatar haka yake?
Ka gafarce ni, Alhaji, amma babu kuskure a cikin wannan magana. Kamar yadda na gaya muku ne, na yi hakan ne domin a samu maslaha. Lokacin da na kira Salim ya zo ofis ina domin in mai bayani akan halin da Salima take ciki. Bayan na gama mai bayani, da na kalle shi sai na ga ko gezau bai yi ba. Tun daga lokacin zuciyata ta fara gaya min cewa na yi kuskure. Ba tabbatar da hakan ba. Da na so in zo in muku bayani, amma kuma na yi latti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ni na ga ta kaina. Me yake shirin faruwa da ni ne haka?
Ya isa, ya isa. Ke Salima, dauna!
Daddy.
Kai, tashi, tashi. Salim, Salim, lokacin da gobara ta tashi, kowa ƙoƙari yake a kashe ta ba tare da la'akari da tsafta ko kuma kyawu na ruwan ba. Hakika har ga Allah, na so ka aure Salima saboda irin larurar da ta shiga.
Kai haƙuri. Zan dinga zagayowa time to time ina duba ka. Ka ji?
Kayan abincin ka fa?
Kayan abinci na, ka yi amfani da shi. Ba komai. Akwai wani a gida.
Hello? Salim.
Ya aka yi ta san ina wurin nan?
Ni na kira ta. Salim. Salim, me yasa ka guje ni? Me yasa ka yi min haka?
Ba gudun ki ne ba, Salim. Na gano cewa rayuwa gayyato ta nan domin ne mata ban kwana ta ƙarshe. Salima, ba za mu sake haɗuwa a rayuwa ba.
Haba Salim. Salim!